Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa, da fatan za ku ci gaba da biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Aliya cikin rawan murya ta ce, "Umma, don Allah ki tas." Ta ji Umma ta kwashe ta da lafiyayyen mari wanda sai da ta duka. Asiya ta yi na rai na rai da ido tana ƙara riƙe hannun Zura. Ziyada kuwa da Sharifa ido suka zaro suna kallon Umma wacce ke cikin ɓacin rai ta fara faɗin, "Yaushe kika zama haka, Alima? Na ce yaushe kika fara saɓa umarnina? Yaushe kika yi rashin kunyar ki yi kwalliya ki fito gaban samari kina magana? Wannan ce tarbiyyar da na baku?" Ta faɗa kamar ta yi kuka. Cikin kuka Alima ta ce, "Umma, ki yi haƙuri." Hannu ta ɗaga mata kafin ta ce, "Ya isa, kar ki ƙara ce min komai, wallahi sai na saɓa miki, mara kunya kawai. Ku kuma na dawo kanku, tunda kuka zo gidan nan kun ga ‘'ya'yana na gayyato samari, na ce kun taɓa gani?" Ta faɗa cikin fushi. Cikin tura baki Ziyada ta ce, "Friends ɗinmu ne fa, Umma." Ta katse ta lokaci ɗaya tana ci gaba da faɗin, "Ba a nan gidan ba, Ziyada, sai dai ku koma can gidanku inda kuka saba yin abin da kuka ga dama. Gidana gidan tarbiyya ne, na sha wahala wajen gina tarbiyyar ‘'ya'yana. Rana ɗaya ba za ku zo ku rusa min tarbiyyar ‘'ya'yana ba. Saboda haka ku fara shiri, zan kira ubanku ya shirya muku koma, ba zan iya ba." Ta faɗa cikin ɓacin rai har idanuwanta sun fara kawo ƙwalla kafin ta juya ta fice tana faɗin, "Alima, ki same ni a ɗakina." Daga haka ta fice daga ɗakin ta bar su suna ma juna kallon kallo. Asiya da idanuwanta suka kawo ƙwalla ta saki hannun Zura ta bi bayan Umma. Alima kuwa dukewa ta yi tana kuka. Zura ce ta ƙaraso gare ta tana lallashinta. Lokaci ɗaya tana maka masu Sharifa wani mugun kallo. Ziyada murmushi ta saki tana faɗin, "To sai me, mu ma mun gaji da gidan nan na takura, gwara mu koma gidan Momi, ba za ta taɓa takura mana ba, ni ba na son takura." Ta faɗa tana wani yamutsa fuska. Sharifa kuwa baki ta yatsina tana faɗin, "Ni fa tuni hutun nan ya fita kaina, ba wani entertainment sai takura tsiya." Ta faɗa tana faɗawa kan gado. Alima ta miƙe cikin kuka ta fice daga ɗakin. Ziyada ta raka ta da tsaki tana faɗin, "Umman nan fa dama ba ta ƙaunar zuwan mu, ko su Alima ba son ranta suke zama da mu ba. Gaba ɗaya matan nan ban san me muka tare mata ba, hatta Momi ba wani shiri suke ba." Tsaki Zura ta ja kafin ta ce, "Ban ga laifin Umma ba, abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Ta ya za ku ja Alima ku fita da ita bayan kun san cewa rayuwarsu ba irin taku ba ce?" Daga Sharifar har Ziyada da tsaki suka raka Zura wacce ta fice daga ɗakin cike da takaicin su Ziyada. Asiya ta iske Umma a cikin bedroom ɗinta tana zaune, fuskar ta ba annuri, da gani tana cikin tsantsan ɓacin rai da damuwa. Dukawa ta yi a gabanta tana faɗin, "Dan Allah Umma, ki yi haƙuri, ba za mu sake ba." Umma ta juyo tana kallon Asiya kafin ta sauke numfashi tana faɗin, "So kuke ku kashe ni lokaci bai yi ba ko, Asiya?" Da sauri Asiya ta ce, "A'a Umma, sam ba haka bane, dama Anti Ziyada ce ta ce Anti Alima ta raka su, kamar ba za ta je ba suka matsa mata." Wata arara Umma ta jefa Asiya da shi wanda ya saka ta ta ji tsoro, gabanta ya faɗi. Cikin faɗa ta ce, "Shine dalilin da zai saka ta yi watsi da tarbiyyar da na yi shekara da shekaru ina gina ta? Wato na fahimci aure take so na yi mata. Na gwammace na mata auren da ta je ta jawo min abun faɗa." Ta faɗa daidai lokacin da Alima ta shigo ɗakin na Umma. Jin abin da Umma ta ce ne yasa Alima ta sulale kusa da Asiya, cikin kuka take faɗin, "Dan Allah Umma, ki yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba." A fusace ta miƙe tana faɗin, "Ba za ki sa min hawan jini ba, Alima, ba zan bari ko da yaushe Latifa ta dinka nasara a kaina ba. Da farko ta yi nasarar raba ni da ɗana mafi soyuwa gare ni da taimakon mahaifinku, wannan karan ba zan barta ta yi nasara a kaina ba. Bayan Allah ku kaɗai gare ni, abban na kuma ta gama da shi, sai abin da ta ce yake yi, saboda haka ku tashi ku ɓace min da gani. Zan ɗauki mataki kuma zan wa abin tufkan hanci." Ta faɗa tana huci sumsum suka miƙe suka fice daga ɗakin. A falo suka ga Zura, saboda tsoron Umma ko magana ba su mata ba suka wuce ɗakin su suka tura ƙofa. Tagumi Zura ta yi kawai ta bi su da kallo, domin daga falon tana jin faɗan Umma, sai dai ba za ta ce ga abin da take cewa ba.
Suna fita ta ɗauko wayarta cikin ƙaramar jakarta da ta dawo da ita. Alhaji Sa'id ta lalubo, yana ofis lokacin da kiranta ya shigo. Meeting suke yi a lokacin, shi yasa ya katse kiran nata. Ganin haka sai ran Umma ya ɓaci, ta kife kan wayar ta koma kan gado. Ta kwanta. Lokaci ɗaya wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Ranar gaba ɗaya haka mutan gidan suka kwana zuciyoyinsu ba daɗi. Zura kuwa tuni ta haɗa kayanta, ko Umma bata ce su koma ba ita za ta tafi saboda su Sharifa sun gama ɓata mata rai, amma su ko a jikinsu. Su Alima kuwa suna ɗakinsu suna karatu, ba su ƙara neman su ba. Da daddare ba wanda ya nemi abinci, ti suka sha. Ita kanta Umma bata fito ba, balle ma su yi tunanin za a dafa musu wani abu. Da daddare Alhaji Sa'id ya kira ta, suka yi magana cikin kakkausan murya. Umma ta ce tana buƙatar ya zo ya tafi da su Ziyada ko kuma ya turo a maida su, ba za ta iya ba. Da ya nemi jin ba'asin abin da ya faru, sai kawai ta ce mai kawai ba ta buƙatar suna zuwa mata hutu a gidanta ne saboda tarbiyyar su ba ɗaya ba ne da ta 'ya'yanta. Ita 'ya'yanta sun ginu kan tarbiyyar Islama ne ba na boko ba. Ba ta son a yi mata wani abun da ranta zai ɓaci. Jin haka yasa ya kama bakin shi, amma ya roƙe ta da ta yi haƙuri zuwa wannan weekend ɗin, in ya zo sai ya koma tare da su. Da ƙyar ta yarda suka rabu akan haka, bai gaya ma kowa ba sanin halin Fatima na kafiya da kuma magana ɗaya. Tun lokacin Umma ta canza musu fuska, su ma sai suka sha jinin jikinsu. Su Asiya kuwa tuni suka ja jikinsu da su. Karatun bokon su ɗaukowa suna bita tunda sun kusa komawa makaranta. Gwara ma Zuhura kan shiga cikinsu suna taimaka ma juna a ɓangaren boko. Ɓangaren addini kuwa su Alima tuni sun ma Zura zarra, sai dai su riƙa ƙara mata suna koya mata tun da sun mata nisa. Su Ziyada kuwa wuni suke cikin ɗaki, daga waya sai chat, sai ko hirarsu suke sha. In sun fito falo to za su ci abinci ne. Suna gaishe da Umma ta amsa fuskar ta ba fara'a domin yaran sun gama fita daga cikin ranta. Ranar Juma'a sai ga Alhaji Sa'id, yaran suna ta murna har ya kwana ba su samu sun yi wata magana da Fatima ba domin ba ta bashi fuska ba. Zuwa ranar Lahadi ta fitowa da su Zura kayan da ta ɗinka musu tare da su Asiya. Atamfa ɗaya da leshi guda ɗaya, sai hijabai kala bibbiyu, sai kayan kwalliya na mata har da su pant da bra da sauransu. Zuhura dai ta amsa da murna tana nuna ma Daddy. Su Ziyada kuwa ransu bai yi daɗi ba saboda gaba ɗaya ba su saba saka irin waɗannan ba. Sun fi sabawa da ƙananan kaya, gashi duka zannuwa ta saka aka yi musu. Kuma ranar Harira mai kitson Umma ta zo ta yi musu kitso. Suna tura baki, sun fi son kitson ƙari saboda ba wani gashin kirki gare su ba. Da daddare kuma su Alima suka kunsa ma Zura lallen gargajiya bayan sun yanka mata salatif na yanka wanda suka koyo shi a Dawakin Tofa. Su Ziyada kuwa suna yamutsa suna toshe hanci suna ƙyanƙyami wai ba za su iya saka wannan ƙazantar a ƙafa ba. Sun ko sha mamaki da aka saka ma Zura, sai gashi ƙafa da hannu ta fito ras da ita gwanin ban sha'awa. Shi kanshi Alhaji Sa'id yana jinjina ma zuciya irin na Fatima, kuma bata bashi fuskar wata magana ba. Ranar Litinin da safe ƙarfe 9:30 na safe su Umma da yaran duka da Hamisu direba ya ɗauke su zuwa filin jirgin Malam Aminu Kano. Suka ɗaga zuwa Legas, sai da jirgin su ya tashi kana suka dawo gida. Umma ta ji kamar an sauke mata wani nauyi da kaya bisa kanta, sai lokacin ta samu sakin fuska har ma yaran suka ga rahamarta saboda gaba ɗaya tana cikin tsoro da tashin hankali akan lamarin 'ya'yan Latifa. Saboda jiya da daddare ta zo shiga ɗakin su Asiya ta ji muryar Sharifa cikin ɗaga murya tana gaya ma Ziyada ba wanda ya isa ya hana ta samun cikar burinta, tana sanya Abba kuma ba za ta taɓa auren kowane namiji ba sai shi. Da sun koma gida za ta gaya Momi ta sanar da Daddy, ta san ba zai ƙi ba. Dariya Ziyada ta mata tana faɗin, iska na wahalar da mai kayan kara. In dai ya Abba ne wallahi zaki ce na gaya miki baki fara soyayya cikin sa'a ba. Bata gama jin ƙarshen zancen nasu ba, ta dafe kai saboda yadda yake sara mata. Fasa shiga ɗakin su Asiya ta yi, ta dafa bango ta koma bedroom ɗinta. Allah ya taimake ta Daddy ya fita zuwa masallaci, shi yasa ta silale bisa gado, ta rushe da kuka cikin faɗuwar gaba da rawan murya zuciyarta ta shiga bugawa pat pat. Lokaci ɗaya ta dafe kanta tana faɗin, Baffijo na, na rantse da Allah Latifa baki isa ba, wannan karan ba za ki taɓa nasara a kaina ba. Take faɗa tana kuka. Lokaci ɗaya kuma ta miƙe tana faɗin, Bayarabiya ta aure min miji? Yanzu ma Bayarabiya za ta ƙara aure min ɗa? Kai na shiga uku ni Fatima, in na zauna jinin Yarbawa za su gama da ni gaba ɗaya. To ba zai saɓu ba, ya zama dole wannan karan na nuna ma duniya ni ma uwa ce, uwa ga ɗa irin Abdulmutallib Sa'id mai nasara. A ɓangaren Humaira kuwa ta ce muna ci gaba da karatunmu cikin kwanciyar hankali.
Gefe ɗaya kuma game da soyayya ta da Mai Nasara babu abin da ya canja, sai ma abin da ya yi gaba. Kullum cikin yi min faɗa Aliya take kan na kula da kaina, kada na bari wani ya ji wannan maganar, jinta kawai nake yi. Amma tuni zuciyata ta gama ƙeƙashewa, ba na jin tsoron kowa ya fahimci halin da nake ciki. Ba a fara fahimta ba domin komai nawa a mizanin yarinta ake ɗora shi, banda Hajja da ta ce tsabar iskanci ne, amma na wuce yarinya. Ban tsorata da al'amarin ba sai da innata ta kama ni da wayar da ya Suleiman ya bar min. Na saka waƙa ta ina ta faman ji da daddare, bacci ya kwashe ni har safe innata ta zo ta tashe ni. Karo tai da wayar saboda haushi, rufe ni da duka ta yi, da ƙyar Larai ta ƙwace ni. Ko da baba ya fito yana tambayar ba'asi, innata tana kuka tana zayyana mai komai tare da miƙa mishi wayar tana faɗin, "Malam, sai ka saka baki akan abin kunyar da Aisha take shirin jawo mana. Ka duba ka gani, wai yanzu Aisha da waƙa take kwana kuma ta tashi da ita, wannan wata irin rayuwa ce. Ga ta nan, ka tambaye ta uban mai waƙa yake ƙara mata da bata da wani aiki sai na sauraron waƙa. Dalilin haka ma ta saba umarninka, ta karɓi waya hannun yayanta Suleiman ba tare da izininka ba, kuma na tabbata ita za ta matsa mai ya bata." Lokacin da na gani gaban baba, gefensa kuma Hajja da ya Nasiru, sai da na ji kamar na saki fitsari saboda tsoro. Barin ma lokacin da baba ke tambaya na so nake na zama mawaƙiya, ban iya bashi amsa ba saboda tsoro, domin na san halin baba, bai cika duka ba, amma ranar da aka shiga hannun shi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ganin na yi shiru ne yasa ya shiga min faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, ya kuma ce ya Suleiman ya na dawowa za a ɗaura mana aure, na je can na ci gaba da abin da nake, kar na fasa. Jin haka yasa zuciyata ta bani dama, ban ji tsoro ba, sai da na riga na furta kalmar mawaƙi Mai Nasara zan aura. Kana tsoro ya shige ni, daga baba har ya Nasiru ido suka bi ni da shi. Hajja ce ta fashe da kuka tana sallallami, baba bai yi magana ba, amma kuma bai hana ya Nasiru lakaɗa min dukan mutuwa ba, kuma ya karɓe wayar ya cire sim card ɗin ya karya. Ina kuka ina faɗin ni mawaƙi Mai Nasara zan aura. Dalilin da ya sanya har baba ya saka hannu ya zabga min tafi har biyu, ya kuma ce ko zan mutu ba zan jawo mai abin kunya ba, saboda haka aure zai mun nan da lokaci kaɗan. Aliya labarin bai mata daɗi ba, haka ta zo ta same ni tana min faɗa. Ta ji baba ya zo gidansu wajen Baba Hayatu ya ce nan da sati 3 yake so a ɗaura min aure da Sulaiman. Karatun ba zan ci gaba ba, tunda ya lura can na koyo lalacewa da kuma musu da iyayena. Hankalina ya tashi jin baba ya katse min karatun da na cimma burina a kansa. Rungume Aliya na yi ina kuka. Ba kukan abin da na aikata ba, sai kukan za a raba ni da karatuna, uwa uba kuma a min shamaki da jin muryar gwarzona mawaƙi Mai Nasara. Ana cikin wannan hatsaniyar ne ya Suleiman ya dawo, domin ko makaranta ma da aka koma baba hana ni zuwa ye. Daga boko har ta hadda. Mai Jidda ce kaɗai da Aliya ke zuwa, wacce har cikin ranta bata ji daɗin abin da na aikata ba. Ita kuwa Mai Jidda da Larai sun fi kowa murna abin da ya faru. Ko banza na samu baraka da baba da inna wanda ke yabona ba sa son laifina. Baba Hayatu yayi baba ya janye magana aure na da ya Suleiman zuwa na gama makaranta, shi ma lokacin sun gama bautar ƙasa, amma baba ya ce ba zai canza magana ba. Dawowar ya Suleiman ne bayan ya gama jin duk abin da ya faru a bakin Aliya, bai yi mamaki ba, sanin dama shi ya san za a rina. Tabbas har cikin zuciyata da gaske nake son Mai Nasara. Shi kuwa inda ya san inda zai ga Mai Nasara da ya je ya roƙo shi ya aure ni ko domin cikar farin ciki na. Haka ya gaya min da ya zo gani na. Tun da ya gaya min haka sai na ji gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Ashe haka ya Suleiman ke son farin ciki na da kuma ƙaunata. Ƙasa na durƙusa ina kuka ina roƙar shi ya saka baki baba ya bar na ƙarasa makaranta na. Ni kuma na yi alƙawarin na cire Mai Nasara a cikin raina. Tausayi na ya kama shi ya miƙar da ni tsaye. Tare muka je wurin baba yayi ta roƙonsa, ni ma nayi ta kuka ina faɗin na tuba, na bi Allah, kuma insha Allahu ba zan ƙara faɗin kalmar mawaƙi Mai Nasara ba. Kuka na da kuma magiyan ya Suleiman shi ya saukar da fushin baba. Uwa uba kuma Baba Hayatu ya same shi da maganar da ya Gaddafi ya same shi yana son Aliya. Wannan albishir ɗin shi ya cece ni. Baba ya karya maganar shi. Aka bar maganar auren mu sai mun kammala secondary school ɗinmu da cikar haddar mu. Zuwa lokacin su kuma siya Suleiman sun gama sabis ɗinsu, tun da dama sai da suka ƙarashe final exam ɗinsu dukkansu suka dawo gida. Janyewar maganar baba ya sa zuciyata ta ɗan yi sanyi, gefe ɗaya kuma da tausayin kaina da na ya Suleiman. Shi yasa nake ƙoƙarin nuna na bar maganar Mai Nasara, alhalin kuwa a cikin raina ba haka take ba.
Babu abin da zai canza game da yadda nake jin Mai Nasara a cikin raina. Na yi kewar duka waƙoƙinsa da daddaɗan muryar shi mai narkar da zuciyar mai begensa. Amma kuma alfarmar soyayyar Suleiman gare ni yasa na ji zan iya jurewa, na gwammace na tsira da iya soyayyar Mai Nasara, ko da ba za mu taɓa haɗuwa ba. Gefe ɗaya kuma Aliya wacce ke ƙoƙarin ganin ta kwantar min da hankali da shawarwari masu kyau. Mai Jidda kuwa kamar za ta mutu da ta ji labarin har da Aliya ma ta samu miji. Ita kaɗai ne har yanzu shiru, ba wani nagari sai tarkacen yara. Gashi baba ya ce ta mai da kai, ita ma ba za ta wuce lokacin ba, ko ta kawo ko kuma ya nema mata da kanshi. Jin haka ya sa hankalinta da na uwarta ya tashi. Tana ganin a komai na fi ‘yarta, komai na ci gaba a wajena ake gani, wajen ‘yarta kuwa ba a ganin komai sai na ci baya. Ni kuwa ban ma san suna yi ba, harkar gabana nake, duk da ina ƙoƙarin nuna komai ba komai ba, amma na rame kamar ba ni ba. Mai rashe kaɗai ta kira ni ta min faɗa sosai, amma Hajiya bata ce min komai ba. Amma innata ta zo wajenta sun yi magana, ban san me suka tattauna ba. Ni kaina sai daga baya na saki jikina, amma da farko na riƙa jin kunyar yadda na nuna kirikiri ba na son ɗanta, amma ganin bata nuna komai ba ne yasa sai na saki jikina. Cikin raina kuwa ban yi nadamar komai ba, sai ma wani sarari da nake ji na furta abin da ke cikin raina. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, gashi har mun shiga SS3 mun yi rabi, muna ta shirye-shiryen fara WAEC. Gefe ɗaya kuma muna shirye-shiryen walimar kammala haddar Alƙur'ani ni da Aliya. Ta ɓangaren iyayenmu kuwa suna ta shirye-shiryen bikinmu da zai gudana nan da wata 3. Bayan mun ƙare jarrabawar mu zuwa lokacin kuma Siya Suleiman sun gama bautar ƙasar su, wanda ya Suleiman ke sabis ɗinsa a school ɗinmu, shi kuma ya Gaddafi cikin Kano yake nashi. Baba Hayatu shi ya gina ma ya Suleiman babban sashin da za mu zauna, haka ma ya Gaddafi ta ɓangaren sashin ya Nasiru aka fitar ma da ya Gaddafi nashi sashin. Zuwa lokacin tuni na haƙura da burina na mawaƙi zan aura, saboda na tabbata ƙila har na mutu ba zan taɓa haɗuwa da Mai Nasara ba. Ɓangaren iyayenmu mata suna ta nasu shirin wajen siya mana kayan amfanin gida, sauran kayan gado kuma Hajiya ta ɗauki nauyin yi mana komai, inda Aliya yayarta da ke Kano Hajiya Fatima ta mawaya suka yi magana, ita ta nemi kafinta a can, Hajiya ta aika da kuɗi aka fara haɗa mana gadaje da kujeru. Ba wanda bai ji daɗi ba, barin ma Suleiman da ya fi kowa murna. Ni da Aliya kuwa mun mai da hankali ga karatun jarrabawar mu, mazajen mu kuma sun dage da mana lesson. Mai Jidda kuwa ba ta ma zuwa saboda ƙyashi, gani take mu mun kama masu son mu muna cikin kwanciyar hankali, ita kuwa ba ta da nutsuwa, ko wasu tsare-tsaren biki ta ƙi yarda ta shiga ciki, balle ma da muka fitar da ankon walimar mu wadda za mu saka da bikin mu. Mu 13 ne za mu haɗa walimar haddan mu, banda Mai Jidda wanda jin haushin hakan ko maganar walimar ake ba ta saka baki. Mu dai kam ba mu damu ba, ni da Aliya. Ɓangare ɗaya muna murna da zuwan wannan ranar saboda ranar tarihi ne a gare mu. Iyayenmu suna ta mana shiri, mu ma muna namu. Haka su ya Suleiman su ma ba a bar su a baya ba, suna ta ƙoƙari a kanmu. Cikin nasara muka fara zana jarrabawar mu, muna kuma da yaƙinin insha Allahu za mu samu kyakkyawan sakamako saboda mun karatu sosai. Dagewar siya Suleiman a kanmu ba zai taɓa tashi a banza ba. Karatu muke kuma muna jarrabawa mu cikin aminci da farin ciki da dagewar za mu yi nasara insha Allahu. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.